أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك منا سلام الله أبدا ما بقينا وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Ashek Ammar Almakki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To insha Allahu masu kallonmu, za mu shiga cikin shirinmu kai tsaye. Malam, jiya a zaman da ya gabata kuna mana bayani akan kamalan ruhin ɗan adam da kuma gangar jiki, wanda baka zo ga gangar jiki ba, kuna sharhin kamalan ruhin ɗan adam ne.
Na'am.
Lokaci yayi halin shi, bismillah ku.
To insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa
Na ƙarshen maudu'in jiya da ke shimfiɗi ne muka so mu yi.
Na'am.
Dalilin wannan shimfiɗin so muke mu bambanta mahanga guda biyu.
Na'am.
Za wannan waƙi'a ta Karbala ko kuma wannan waƙi'a ta Ashura, za ga kowa akwai irin ɗabi'ar mahangar da yake mata, akwai ta yadda yake kallonta, akwai yadda yake kallonta.
Yake kallonta, na'am.
Akwai wani yadda muka faɗa zai ga cewa to wannan me abin da kuka damu kanku da shi kullum shekara sai kun maimaito abun, kuma nafsin ƙissa ɗin, nafsin labari ɗin, nafsin abin da ya faru ɗin shi za ku faɗa, kuma ku ta yin kuka, ku ta dukan ƙirji, kuma ku tashi ku sa baƙaƙen kaya, ku yi kaza, ku yi kaza, ku tafi.
Sai kun maimaito abun da. Sosai.
Abu ne ya faru a tarihi. Nawa ne abin da ya faru a tarihi? Ya da yawa. In kuna magana kisan gilla ne, to ina ga wanda aka yi a yaƙin duniya na biyu ya fi ma yawa.
Sosai. Tunda kun wajjaha maganar insaniya ko?
Yawa, tunda kuna maganar kisa ne, yawa, an kashe wani muhimmin mutum misali.
'Yan adam ta kana. Na'am.
In kuma kuna magana a matsayin mahangar addini ne, to ai akwai annabawan da aka kashe su kafin annabawa ma ba tukuna, ba jikanin annabawa ko kuma dan annabi ba. Annabawan da aka kashe su kamar Annabi Yahya, an kashe sa, an fille kansa ma an ba mace wanda bata da kirki, wanda bata da kyau aka yi mata, ko ba haka ba?
Na'am. Sosai.
Ko da ke ba abun kunya ba ne faɗan, an ba karuwa ne kansa, an wa kyautar kansa, aka ba karuwa kyautar wannan kan Annabi Yahya alaihi salam.
Na'am.
Misali in kuna maganar wannan ne, in kuna maganar kashe mutum ne muhimmi a itiƙadin Kirista, Annabi Isa an kashe shi, kuma an masa kisan kisan gilla, aka rataya shi, ko ba haka ba?
Sosai. Irin kisan gilla.
Aka soke shi da mashi da shauransu. So wannan ma nau'i ne na kisa. Me yasa wannan maudu'in ba shi da muhimmanci a wurinku, kuma wannan yake da muhimmanci?
Muhimmanci ka.
Sai nake cewa to wannan iya da alaƙa da yanda ka hangi abun. Wannan mahangar ta kuma ka samo ta ne daga wasu ɗabi'u da suke kewaye da kai.
Sosai.
Wani ɗabi'u ina so in ce wasu aƙidu.
Na'am.
Aƙidar da take kewaye da kai ita ta sa kake wannan mahanga ɗin. Haka ba? Sai da shi sa muka dawo daga tashin farko.
Na'am.
Yanzu ba mu so mu ce ka hangi waƙar Karbala a matsayinka na musulmi,
Na'am.
ko a matsayinka na Kirista, ko a matsayinka na Bayahudi, ko a matsayinka na pagan wanda, ko kuma a matsayinka wanda baka da addini, ko kuma wanda yake da addinin gargajiya wasaniya misali, ko kuma ta kowanne fanni.
Na'am. Na'am.
Ba masu ka kalli wannan, masu ka kalli, masu ɗauko abun ne tun daga mahangar mutum a matsayinsa na mutum.
Na'am. 'Yan adamtaka.
Kawai ta fannin ɗan adam taka zan fara ɗauko abu.
Na'am.
Sannan shi ɗan adam taka ɗin saboda wannan unwani ne mai faɗi.
Sosai. Kowa zai shigo ciki.
Kamata yau kawai zai shigo. Sannan kuma muna so mu yi ta'arifin wannan ɗan adam ɗin. In ku ce ɗan adam, to ani ɗin ma ɗan adam ne, amma kuma bana wa abin wannan hangen da kuke masa.
Na'am.
Ni a wurina kawai shi ta kuke yi, kuma ni ma ɗan adam ne. Ko ba zai ce haka ba? Zai ce ni ma ɗan adam ne, amma kuma ni ina ganin abin da kuke yi babu hikima misali a cikinsa.
Mhm.
Ala kulli halin, shi yasa muke so mu dawo daga asalin.
Na'am.
To mun ɗauko magana akan cewa wannan ɗabi'ar ɗan adam kowa ya san kansa.
Mhm.
Kowa ya san kansa. Yasa muka ɗauko wannan ɗabi'a ta ɗan adam, Allah ya haɗa shi daga abu guda biyu ne, kuma kowa ya san wannan.
Na'am.
Ya san iya da ruhi,
Sosai. Yana da kuma gangar jiki.
iya da gangar jiki.
Na'am.
Gangar jiki muka faɗi akwai wasu ɗabi'u da Allah ya mata, ɗabi'a ce Allah ya wa gangar jiki ɗin.
Mhm. Mhm.
Wannan sha'awa da fushi ɗin.
Na'am.
Mun faɗe su a shirin da wuce.
Sosai.
Sha'awa tana kawo gangan jiki duk abin da ke maslaha ne da amfani a gare ta. Shi kuma fushi yana kore gangan jiki duk wani abu da yake cutarwa ne.
Na'am, cutar da shi. Na'am.
Wannan kuma ita ce kamalar gangan jiki.
Mhm.
Kamalar gangan jiki ta kiyaye kanta kuma ta sama wa kanta abin da zai ke mai amfani ne a gare ta, wanda zai dawamar da rayuwarta, ya dawamar da lafiyarta, ko ba haka ba, ya dawamar da jin daɗinta gangan jiki ɗin.
Mhm. Sosai. Na'am. Na'am.
Wannan su ne kamalu da Allah ya mata a wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
Shi kuma ruhi sai Allah ya masa hankali.
Na'am.
Na ko kana tambaya ne na
Na'am. Na'am. Kai tambaya na shine, to ita gangar jiki ko tana da wata kamala?
shi ne muka ce wannan kamalu ɗin su ne wannan lafiya da amanahum min ju'in wa amanahum min khawf ɗin nan.
Na'am. Na'am, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Min ju'in wa amanahum min khawf.
Na'am.
Aga zaka lafiyar jiki ɗin kansa, lafiyarsa wannan ta jiki, sai kuma wadatar masa abinci da abin sha da wurin kwanciya da shauransu, da kiyaye shi daga cuta, da kiyaye shi daga jin rauni.
Na'am. Mhm. Sosai. Sosai.
Na gane?
Mhm.
Da jin daɗinsa.
Mhm.
Jin daɗi ko na motsi ne, ko na auratayya ne, ko na kalle-kalle ne, ko na wasa ne, ko ma na mai duk abin da zai daɗaɗa wannan jiki ɗin, ya kiyaye lafiyarsa.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne kamalu na wannan jiki ɗin, sawan a cin abinci ne, sawan a wasu kayan kallo ne, sawan a jin kiɗa ne, yau abin shaurare ne, abin shinshinawa ne, turare ne, abin ɗanɗanawa ne, a gane, abin AC ne mai zai sa jiki ji sanyi, kada ji zafi lokacin da ake zafi, ko ba haka ne ba?
Na'am. Na mhm. Abin saurare ne. Na'am. Sosai. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Sosai.
Wannan duk kamalu ne na jiki.
Na'am, haka. Na'am. To malam, meye bambanci tsakanin waɗannan kamala biyu, kamalar ruhi da kuma kamalar gangan jiki?
Yawa bambanci za ka gan shi fayau.
Mhm.
Ruhi kamalunta tukunna menene ma?
Na'am.
Kafin mu je me kamalun jiki mun gansu.
Na'am.
Kamala ta ruhi shine sani
Na'am.
da kuma aiki.
Na'am.
Inda shi hankali shi ke tura gangan jiki ya aiki. Ma'ana kamalar su a taƙaice shine sani, tunda mutum baya motsi in ba shi da sani.
Sosan gaske. Mhm. Da kuma aiki. Sosai.
Ka gane? Kamala ta biyu kuma ita ce ta koli, akhlaq, halaye masu kyau.
Na'am.
Shi yasa ga annabi ya cewa an turo ni saboda in liutami makarim, saboda in cika ta wannan akhlaq.
Li'utammima makarimal akhlaq.
Ba babu su ba ne ba, akwai su a mutane.
Mhm.
Wannan su ne kamala guda biyu na ruhi.
Mhm. Mhm.
Wa'ancan kuma su ne kamalu na jiki. Babban bambanci shine duk kamala ta jiki, auratayya, 'ya'ya, gida, kuɗi, menene, shaƙatawa, jin daɗi, duk abin da za ka kira shi daɗi, da abinci, da duk wata kamala da wannan mariskan jiki suke riskata, shi jiki in mutum ransa ta rabu da wannan jiki ɗin, wannan kamalun sun zauna a nan.
Na'am. Na'am. Kawai gangar jikin zai faɗi daga nan.
Shikenan. Kuma duk wata kamala da take ta'allake da wannan gangan jiki ɗin ta zauna a nan.
Na'am. Na'am.
Shikenan, an gama.
Aikinta ya tsaya daga nan.
Kamalar ta ma ta tsaya a nan. Wato duk kamalar da zaka sama wa jiki a duniya, a nan duniyar zaka bar ta, ba ta tafiya da ranka.
To. Na'am. Mhm.
Wannan ga wanda suke da mahangar cewa akwai lahira. Ba na magana wanda su ba su cewa lahira.
Na'am.
Lahira ruhin ka ta tafi lahira.
Sosai.
In kana imani da lahirar kenan, ruhin ka zai tafi.
Mhm.
Ruhin ka kuwa duk kayan amfani da ka same su a duniya ba ta tafiya da su.
Nan za ta bar su.
Kowa yana ganin da ake binne mutum.
Mhm.
Mu ɗauka ma wasu suna da wannan aƙidun, akan je a binne su da mota, wani akan binne shi da motarsa, wani akan binne shi da ɗakin baccinsa, wani akan binne shi da zinariya da gwalagwalai da wasu 'yan ƙananan gumaku kamar a Misira ta da.
Na'am, da zinare da sosai.
A gane a cewa wannan masu hidima ne, a cewa wannan hoton mai kare ruhinsa ne, wannan akan binne shi da wannan.
Na'am. Sosai.
Ƙarshe bayan shekara 1000, 2000 zan zo mu samu wannan kayan suna nan suna ajiye, mu kwashe shi kuma yana zama ƙashi.
Suna nan ajiyan da suke. Na'am, da zuma da komai da aka sa a tare da shi.
Duk za sun zama iska, ba su da ma'ana.
Mhm.
Jikin bayan da zai amfani da su, ruhi bayan da zai ta amfani da su, jiki ya riga zama ƙasa.
Na'am.
Sai daga duk wata kamala da mutum yake ɗauka kawai a jiki ta ƙare, to nan zai batta nan.
Mhm.
Ruhi fa, ruhi shi kuma kamalarsa ba ta rabuwa da shi.
Shi kuma. Na'am.
In mutum ya san abu, ya samu sani, to na sanin ba rabuwa da shi.
Mhm. Na'am.
Ba shi da wahalar kiyayewa, ba shi da wahalar riko, ba shi da komai, kuma har abada yakan sa mutum mutunci.
Sosai.
Mutum a ce wannan masani ne, koma na meye, Yakan ga cewa wannan abun ya bashi mutunci. Da a ce masa shi jahili ne, yawa, da a ce masa shi jahili ne.
Yana ba shi wata kima sosai sosai.
Ya san cewa jahilci ba abu ne wanda ake so ba, a hankalinsa ya san wannan abu ne mummuna. Ko ba haka ba?
Na'am.
Sai aka ce masa jahili ma an zage shi ne.
Sosai. Sosai, ko da kuwa ta tabbata shi jahili ne.
Ko da tabbata jahili
In aka ce mai jahili, ran shi zai ɓaci sosai.
ba shi. To lahira mutum zai tafi da wannan sanin nasa.
Mhm.
Sani shi kaɗai ya isa?
La.
Sani kamar fitila ne a mota.
Mhm.
Zai ta kunna maka hanya, ta nuna maka hanya.
Na'am.
Kwane-kwanen hanyar da sauransu da duk inda take zazzaga duk za ka gani. To amma kuma ya isa?
Bai warware matsala.
A'a, dole sai ka kunna injinka.
Na'am, sannan motan za ta iya tafiya.
Sannan mota ta motsa. Na'am, mota ba fitila a cikin daji cikin mai duhu, ba fitila ba ta iya tafiya ko da injin ta mai kyau ne.
Na'am. Sosai.
Ko ba haka ba? Dole sai ta na fitila din.
Mhm.
Amma fitila ita kaɗai ba inji kuma ba ta da ma'ana.
Na'am.
To su ne akhlaq.
Wato abokanan juna ne.
Kowa iya wa ɗayan aiki kuma ba kowa a cikinsu ba iya rabuwa da ɗan uwansa. Rabuwa da ɗan uwansa na kusa ne a gare shi.
Na'am. Na'am.
Sani ba aiki ba shi da ma'ana. Aiki ba sani ba shi da ma'ana.
Aiki babu sani shi ma. Na'am.
Kowa ya gani a mota da muke da ita.
Sosai.
Mota ba fitilu a cikin duhu,
To za ka gan ko mutum na tahiya ɗar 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 yake.
ba duk irin ƙarfin ba zai ma iya tafiyan ba ai.
Sosai.
Zai faɗa wani rami.
Sosan gaske.
Ko ba haka ba? Saboda haka sani shine kamala ta farko ta ruhi, sannan kuma sai aiki da wannan sani din.
Na'am.
Akhlaq kenan. Kuma addinin musulunci ya ginu akan wannan rukuni guda biyu ne.
Na'am.
Mu dawo masu addini. Addinin musulunci ya ginu akan wannan. Ya ginu akan sani wanda shine ake ce masa tauhid, ilimin tauhid, sanin Allah kenan.
Sosai. Mhm.
Tunda shine in ka san Allah ka san duk sauran halittu.
Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambik.
Shine illa, shine sababi na duka samuwa.
Mhm.
An ka san sabab, to min bab aula ka san musabbab.
Na'am. Hmm.
Ko ba haka ne ba? Baka yawa min wannan wanda suka ce masa wannan suka ce burhanal inni, ko ba haka ne ba?
Sosai, da sauƙi. Na'am. Na'am.
Ko burhanal limmi ne.
Na'am.
Burhanal limmi zaka fara sanin illa din.
Mhm.
Ba illa ta larabci ba, ta illa ta Hausa ba. Sababi ke yawa, sababi kenan.
Na'am, ba illa ta Hausa ba yawa.
An ka san sababi zaka san musabbabi shikenan.
Mhm. Mhm.
Wani kuma wasu kan iya fara daga musabbabi din, sukan fara daga abubuwan da suke ƙasa sai sama. Akwai wannan suna ce masa burhanul inni.
Na'am. Sosai.
Mu wanda sun fi kusa da madda sukan tashi daga motsi da suke gani.
Waɗanda sun fi alaƙa da madiyat.
Kamar falsafa ta da takan tashi daga motsi ne, sai ce to komai duk mai motsi yana buƙatar mai motsa shi, to kuma shi wancan yana buƙatar mai motsa shi, to waye ne shi ne ƙarshe farko?
Na'am, sosai. Na'am. To wane ne ƙarshe wanda ke motsa su gaba ɗaya?
Saboda ba zai yi ba a dinga ta tafiya haka sarƙar ba ta da farko.
Dole akwai wanda yake motsa ta.
Tasalsul baya yiwa.
Mhm.
Amma akwai wanda suka taso da cewa a'a, mu muka yi tunani kawai da ta hanyar tunanin mu kawai, ba ta hanyar kallon madda a waje ba, ta hanyar tunanin mu kawai za mu ga komai a waje, in ma samuwarsa ta zamanto zatinsa ne ko kuma samuwarsa ta zamanto daga waninsa ne.
Mhm. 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 Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Sosan gaske.
In kai samuwarka daga waninka ne, tunda kai da babu kai yanzu ka zama yanzu akwai ka hadisun ne, ka san cewa to akwai wanda ya samar da kai.
Gane, na'am. Mhm. Sosan gaske.
Ka gane? To in ma dama mu karasa wajen da shi wanda samuwarsa daga zatinsa take ba wanda zai samar da shi, sai a samu sauran samuwa din.
Na'am.
Wa illa kuma za a dinga ta tafiya shi ma wannan sarƙa din wanda ba ta da farko.
Na'am.
Sarƙar da ba ta da farko ko babu ita.
Sosai.
So wannan shine tafiyar wa'annan su limmiwa ta tafiyar wa'annan din ne. Wannan kamalu din na sani, sai kuma kamalu na halaye na akhlaq.
Sosai. Na'am.
Su kuma kamala na halaye wannan ce musu hikma amaliya. Su kuma wannan hikma amaliya din kai kakan samar kanka su ta hanyar zaɓin kanka.
Na'am. Ƙoƙarin mutum ne.
Kai kake horar da kanka akan wannan.
Na'am.
Ma'ana mutum in ba shi da ɗabi'ar kyauta, shi zai dinga ta yin kyauta, ya dinga ta yin kyauta har ya samu ta zama masa sabo, zama masa jiki, sai ta zama masa malaka, ta zama masa jiki, sai zama mai yin kyauta, mai yin alheri, mai tausayi, mai kaza, mai kaza.
Hatta zam ta sosan gaske. Mhm, mhm. Sosai. Na'am. Mhm.
Wannan shine tarbiyya.
Na'am.
Wannan shine tarbiyya. Kuma a kowanne ɗan adam, ban ce a addinin kaza, kowanne ɗan adam a kowace marhala yake, a kowanne irin addini yake.
Mhm. Na'am.
Wannan shine addini ya zo ya hori mutum ne akan wannan halayen masu kyau. In mutum ya zama mai siffar kyauta, mai siffar tausayi, mai siffar kaza, mai siffar kaza, to har lahira iya tare da wannan siffa din, ba ta rabuwa da shi.
Na'am. Na'am. Za ta zamanto zati ne.
Za ta zama to zati ne shi kenan, ka gane Ustaz.
Na'am.
Kaga wannan kamalolin ruhi, mu ce ba kamaloli ba kamala ba ce ba, amma kamala ce mu'akkata.
Na'am. Na'am.
Mu'akkata da yaushe? Da zamanin da zaka mutu.
Sosai.
In ka mutu, jin daɗi na jiki ya ƙare.
ya dakata daga nan Sosai.
Ita kuma kamala ta ruhi fa?
Ita kuma tare da ita za a.
Da'imun.
Na'am.
Dawama. Saboda kan an samu karo tsakanin kamala ta jiki da kamala ta ruhi, wacce za ka gabatar?
Ta ruhin ya kamata a ɗauka tunda ita ce Ita ce mai dawwama, ita ce abokiyan tahiya.
Saboda me? Mai dawwama. Madalla. Haka muke so ka ɗauko a mahangar Karbala.
Na'am.
In kai mahangarka a wannan samuwa ɗin, ba shi mu ce shi da lafazin addini, mu ce aƙidarka.
Na'am.
In kai aƙidarka a wannan zama na duniya ɗin shine wannan aƙida maddiya ɗin, aƙida ta maslahar jiki.
Na'am.
To abin da kake faɗi da ganin kuma abin da wa'annan suke yi hauka ne da rashin hankali, kana da gaskiya.
Na'am. In kai kawai kana kallon gangan jiki ne.
Yawa, kana da gaskiya, kana da gaskiya.
Na'am.
Ina maslahar gangar jiki ka je ka kashe kanka? Ina maslahar gangar jikinka ka nema wa lafiyar wasu ta gangar jikinsu kuma ka rasa lafiyarka?
Na'am.
Me ka nema wa, ka nemi aminci da zaman lafiya ga wasu al'ummomi din da jikinsu da iyalansu, da kuma ka je ka kashe kanka da iyalanka da yaranka duka ya asararsu?
Na'am.
Ina ma'ana take a nan wurin? A mai wannan mahanga din.
Mai kallon wannan ma.
Yawa, mai kallon wannan. Saboda kan an je an kashe malam a gidansa, an kashe masa iyalinsa, an kashe masa mabiyansa, kuma an ci gaba da kashe kisan su har zuwa yanzu, har zuwa jiya misali.
Ya, na'am. Na'am. Kisan. Na'am. Na'am.
Sai mu ce musu, ku dan me kuka shiga, kuka sa kanku, kuka kalubanci wannan kisa ɗin da kisan gilla da wannan cin mutunci da ake muku da shauransu?
Wannan zaluncin da ake da. Mhm, mhm.
Me yasa ba za ku zama kamar shauran mutane ku nemi zaman lafiyar kanku?
Mhm, mhm. Na'am.
Ba zai taɓa yadda ba a ce kana yin wannan saboda shi.
Na'am.
San ba ta zauna a kansa ba.
Mhm.
Kana yin wannan saboda al'ummar Najeriya, ba zai taɓa yadda da wannan ba. Ƙarya hake yi. Al'ummar Najeriya ranta da wannan.
Mhm.
Ko ba haka ne ba?
Sosan gaske.
Nafsin mahanga ɗin, nafsin ta malam, ɗauko mu ita wajen Imam Husaini. Don me ya je kashe kansa? Aikin banza ya kawai. Wal billah. Haka ne mana.
Wato waɗanda suke faɗin wannan a yau, to ko na Imam Hussaini za su iya kiran shi da haka nan.
Yawa. Shi shi ma haka ne a wurinsu.
Na'am. Mutum kawai ka je ka kashe kanka a banza a wohi.
Shi ma kashe kanka saboda me? Why?
Na'am. Wato akar makalla kuna so ku ce dai maganar Allah, sunnar Allah ce take ta maimaituwa kowane zamani.
Hakan ne. Don me zai kashe kansa, ya kashe iyalinsa, ya saboda wa?
Mhm, mhm.
Kuma me zai samu?
Mhm.
Me abin amfani da zai dawo gare shi?
Na'am.
Wace riba zai ci?
Kawai ya je an kashe shi a banza.
Eh, amma shi ya san abin da ya ce. Ya ce ma kharajtu ashran wala bataran,
Sosai. Na'am, walakin kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi.
walakin kharajtu li talab al-islah fi, bai ce ba a wa'annan mutanen da zan je musu ba.
Na'am, fi ummati jaddi.
Yawa, ban ce a wannan mutanen da zan je musu ba.
Mhm.
Ban ce a mutanen Kufa ba. Ban ce a mutanen Sham ba.
Na'am.
Ban ce a mutanen Madina da Makka da na bari ba.
Mhm. Ba lalle ba ne su su fahimci saƙon.
Ka gane? Ina cewa al'ummar kakana.
Mhm. Mhm.
Al'ummar kakansa ta tsaya a zamaninsa ne?
Ita ce wadda har ƙarshen duniya.
Zamakan ba shi da alaƙa da al'ummar Muhammad. Zamakan ne zamani da makani da mahalli.
Na'am.
Zamanin da yake ciki da mahallin da yake ciki ba shi da alaƙa da wannan.
Mhm.
Gyaransa ba na zamani ba ne ba, ba na mahalli ba ne ba.
Na'am.
Zamaninsa, gyaransa na dukkan zamani, na dukkan mahalli ne, kuma ne gaba ɗaya al'ummar ne.
Na'am. Saboda haka wannan ya cancanci ya sadaukar da ruhi ne akan wannan aikin.
Ayya, bailatul Islam kenan.
Na'am.
Za ka ƙiyasta ka gani ribar da za ka ci in abin sakamakon wannan kisan gillan da za a yi in zai kawo gyaran al'umma
Hankalin mutane za shi yi aiki.
daga wannan lokaci ɗin har tashin ƙiyama.
Mhm. Mhm.
Ka gane?
Sosai.
Ko kuma ka yi tarjihin cewa a'a, ka kiyaye lafiyar jikinka, ka kiyaye kuɗinka da arzikinka, ka kiyaye iyalinka da yaranka, ka kiyaye har ma mabiyanka, masoyanka, almajiranka.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Mhm.
Ka fifita rayukansu da lafiyarsu, ko ba ka ba, da tsiransu, tsiran jikinsu amma.
Na'am. Mhm. Na'am. Na gangar jikin dai.
Yawa, na gangan jikin.
Na'am.
Yawa, su samu wadata a wannan fanni ɗin. Ita kuma sauran al'umma ɗin Ta samu mummunar aƙida wanda ba ta taɓa gushewa ba har tashin ƙiyama. In sai mu ce to mu kawo mutum mai hankali, mai hikma,
Sai shi kalli al'amarin.
Sai ka kalli amarin wanne za ka yi.
Sosai.
Tayyib. Wannan a taƙaice kenan. Sai mu karanta wani saƙo da ya fara turawa mutanen Kufa ko mutanen Basra ake cewa wannan saƙo ɗin. Wasu sun ce mutanen Basra aka tura, wasu kuma sun ce mutanen Kufa ya turawa.
Na'am, wato shi Imam Hussein alaihi
Imam Hussein alaihi salam ya turawa wannan saƙo ɗin. Za mu karanta shi mu ga me a cikinsa. Ko da ce an ce mutanen Basra ya turawa. Risalati alaihi salam ila ahli al-Basra, riwayat tafi ƙarfi.
Na'am.
Wanda ya kira su ga cewa su zo su dafa masa baya, su masa su yi masa masu nusratihi, su taimaka masa.
Na'am. Na'am.
Sai ke ce musu bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd, fa inna Allah astafa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi min khalqihi wa akramahu bi nubuwwatihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allah cikin duka halittunsa ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kuma ya masa karamci da wannan annabta din.
Sallallahu alaihi wa
Waktarahu li risalatihi, ya zaɓe shi akan zamanto shine wanda zai isar da sakonsa.
Na'am.
Thumma qabadahu ilayhi. Da ya cika aikinsa kuma sai ya karɓe shi, ya mayar da shi.
Na'am.
Dan me yake wannan aiki din? Saboda mutane su samu hanya madaidaiciya ta wajen samarwa kansu kamalolinsu.
Sosai.
Kamala ta jiki muke magana ustazu?
La la malam, kamalar ruhi kenan.
To zai zo annabi, zai zo Allah zai turo annabawa, zai turo salihai kawai saboda zo su kammala mutane na jiki.
Na'am. Na'am. Allah bai yi wannan aikin ba kawai.
In ya ba su ma ai kamar dabbobi suke, sauran dabbobi suke.
Sosai, za su koma dabbobi ne.
A'a, in aka ba su ba su nemi kamala ta yunwa da ashirwa, su ba su nemi ta ba da ta nasali.
Tabbas za su neme ta. Za su nemi wannan.
Ɗabi'a ce.
Tunda cikin abin nan gari ɗabi'an su yake.
Fatara su take. Wannan ba ita ce ba. Ita kanta kamala ta ruhi din, me zai hana a ba su su cika ta hanyar ruhi su kaɗai ba, ba tare da wani saƙo ba?
Na'am.
Sai ce to ita kamalar ruhi da ke ba wata fitrar da take ingiza mutum zuwa gare ta, ba kowa ne ya san ina take kamalar ruhi ba.
Tana buƙatar sosan gaske.
Ba wanda ya san ina kamalar ruhi take.
Tana da buƙatar ai ta koyo, ai ta yi, ai ta yi.
Tana buƙatar mai nuna maka wannan fitilar da ta haska maka ce wannan kamala ce ruhiya.
Sosai.
Sai kai baka san me kamalar ruhiya ba.
Na'am.
Ce ba in kai wannan kamala ce ruhiya. Wannan kana buƙatar wahayi.
Dole ana buƙatar manzo.
Kana buƙatar wahayi. Ko kuma wanda ya san wannan wahayin cikakken sani.
Sosai.
Saboda ya zamanto jagoranka a wannan tafiya ɗin ta kamalar ruhi. Wa illa za ka iya faɗawa rami. Sai ce wa qabadahu ilayhi wa qad nasaha li ibadihi, yayi nasiha da ta kamata, wa ballaga ma ursila bihi, kuma ya yi tabligin abin da aka isar da saƙon da aka turo shi da shi.
Ya isar da, na'am.
Wa kunna ahlahu wa awliya'ahu wa awsiya'ahu.
Na'am.
Dangin sa ne, kuma ba wai kawai dangantaka ita ce asalin abun ba. Awsiya'ahu, wasiyar da yayi ta wannan saƙon nasa.
Na'am.
Waye barwa wasiyar wannan saƙo din?
Na'am. Waɗanda ya ce abi
Yawa waye ba su wannan, gadar musu wannan saƙon nasa da ya zo da shi?
manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sai suka ce, sai shi a masa da ce to mu ne ausiya'u, mu ne ya mana wasiya ga mu ɗauki wannan tutar ta wannan aikin da ya zo da shi mu ci gaba. Ba a matsayinsa kawai mu ba kawai ainihin fikira ɗin ba wai kawai mu saboda mu ahalinsa ne ba, mu tsatsansa ba ne ba.
Na'am.
A mu tsatsansa ne, kuma sama da haka, haka Allah ya so sai mu ya ba wa wannan gadon tafiyar da aikinsa.
Na'am.
Ausiya'u wa warathatuhu, mu ne magadansa. Wa haqqun nasa bi maqamihi fi nasi, kuma mu muka fi kowa hakki mu zamanto muna mahallinsa a cikin mutane, wato muna wannan aiki nasa da yake yi. Ba ya zo ya gadar mana wata dukiya da wasu kamfanoni ba ne da wasu, ya zo ya gadar mana da wannan aiki din na gyaran ruhin mutane.
Sosai.
Wannan shine abin da ya gadar mana. Wannan ina faɗi yanzu mutane su cewa wannan da'awa ce ta Imam Hussein.
Na'am.
Ka karɓe ta kada ka karɓe ta, wannan ta rage maka, wannan da'awa ce. Yanzu ba muna so mu tabbatar da cewa hakan ne ko ba hakan ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Wannan hakan ba hakan ba ne iya buƙatar bincike mai zaman kansa.
Na'am.
Amma dai ka ji da'awar.
Amma dai wannan ga abin da Imam Hussein alaihi salam yake faɗi.
Yawwa, ya ga ka ji da'awar.
Na'am.
Kowace fakara, kowace kalma a cikin wannan da'awa din abun ka tsaya a kanta ne. Tana buƙatar a tabbatar da ita.
Sosai. Sosan gaske.
Da gaske yake wannan maganar kuwa?
Maganan wasiya su ne.
Wasiya su suka fi dacewa da mahallinsa, su ne magadansa, su ne suke da makaminsa a cikin mutane. Wannan Magana ce.
Kowace magana ya kamata lalle
Kowace magana a nan wurin kamata ya mutane su wa Imam Hussein, wal iyazu billah, kuma dai a ɗabi'ar hankali kamata su masa challenging.
Su ce Na'am, da wace hujja?
Me zai tabbatar da haka? Da wace hujja kai da awa hake yanzu?
Sosai.
Wa yadda da wannan? Wa ya ce haka? Wa ya karɓi wannan?
Da wani dalili ka dogara da shi?
Tun farko ma daman in kai ba karɓi wannan ba, to harkar Karbala da harkar Imam Hussein ba ta da ma'ana wurinka.
Sosai.
Ba ta da ma'ana wurinka. Na'am, tana da ma'ana a ɓangaren ta na insani, ɓangaren ta na ɗan adam, da ɗan adam taka tana da wannan har yanzu. Ko da ka rasa wannan itiqadi din akan ta, to wancan kuma za mu zo ana kanta yana nan za mu zo.
Shi kuma yana nan zaman shi.
Wannan kawai za mu karanta shi ne saboda mu faɗawa da wanda ya yi imani da wannan harka ta Imam Hussein da wanda bai yi imani da ita ba, ga da'awarsa. Ga da'awarsa. Sai yake cewa haqqun nasi bi maqamihi fi nasi fasta'thara alaina qaumuna bidhalika. Mutanenmu, wato kamar kabilunmu kenan ko al'ummar mu, mutanenmu, sai ce qaumuna, mutanenmu. Sai ga cewa wannan yayi yawa. Yayi yawa, ga manzo daga ku, kuma wasicin ma gadon manzon ma ya zama a wurin ku.
kuma a baku wasiti,
Sai ga cewa wannan yayi yawa. Sai suka yi wannan butulcin, sai ki yadda da wannan. Fasta'saru, suka ce kai, wannan ba mu da shi, wannan ba za mu ba ku ita ba.
Na'am, annabtan dai mun yadda, amma dai
A wannan annabtan mai da bayan da za mu yi. Amma wannan maganar wasici da maganar gado da maganar ku ne a mahallinsa, ku ne a makamin sun, wannan ba mu karɓe shi ba. Wannan Imam Husaini yana faɗan waƙa abin da ya faru ne, wannan naƙal ne yanzu yana ta ga abin da ya faru.
Sosai.
Ta rage wanda zai yi imani da abin. Fasa'atar alaina qaumuna bidhalika faradaina, sai ce sai muka yarda. To amma Imam Husaini muna da buƙatar me yasa ku yarda? Abu hakkin ku ne, mahallin ku ne, ku ne magadan, ku ne shugabannin ku ne wasiyu ɗin, kuma za a ƙwace kuma ku yi shiru?
Kuma an ƙwace muku kuma kun
Da me? Ai ba ku da hakkin wannan shiru din, in dai har da gaske din ne manzo ɗin ya gadar muku da wannan. Ko ba ka ba? Wa karihna al-furqa, sai kawo sabab.
Ga dalilin shi.
Ga dalili. Wa karihna al-furqa wa ahbabna al-afiya.
Salamullahi ala al-Husayn.
Afiya ɗin sai muka ƙi rarraba, rarraban kai,
saboda kar musulmi su tarwatse.
Kan sai tarwatsa. Yanzu ne aka zo da addini, yanzu ne manzon sallallahu alaihi wa ya shuka wannan tsiron, yanzu ne ya ɗan tsiro, ɗan ƙanƙani ne.
Wanda in aka tada rigima za a tumike.
Aka fige shi, shi
shikenan, shajaratun nubuwan shikenan.
Shikenan, ta gama. Tana ɗan tsiro yanzu. Rigima akan wannan tsiron zai sa a tsige shi, in aka tsige shi magana ta ƙare. Na gaba shikenan ba su da rabo da wannan.
Waɗanda duk za su zo da an yi wancan damu ba mu da labarin.
Ma'ana zamanin da za ka yi motsi da zamanin da za ka yi ƙalubale, dole ka san ka san shi. Dole ka tabbata cewa ka san yaushe ne za ka yi motsi. Akwai lokacin da in kai motsi ba ka yi gwarzantaka ba, ka yi wauta ne.
Na'am, bai ba da ma'ana.
Aha, wannan kuma ita ce malakar hikma a wannan mutum din, a ran mutum.
Na'am, to malam, ana ce mana lokacin hutu ya yi.
Bismillah.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi na hasken shirya ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ai akan makalla shi wannan bahasi namu, na ga kun mai da akalan shi akan abin da ya shafi hankali da kamalan dan adam.
Sosai.
Wanda kun fara buga mana misali sai zamanto mun je hutu. Bismillah.
Sosai, insha Allah. Ko da ke akwai wata nukta da na so da ka yi kaɗan tuna mutane da sanad ɗin wannan.
Yawa, maganar mu na jiya kenan.
Eh, maganar mu ta jiya.
Yawa, sanadin ita ruwayan malam, abun mamaki wanda yake bada mamaki shine mun ji su mabiya makarantar Ahlul Baiti sun fi dogaro da littattafan ahli sunna a maktal na Imam Hussein.
Hussein alaihi salam.
Su kuma waɗannan mabiya ai makarantar ahli sunna sun karɓo ruwayan su ne ga mabiya ahlul baiti.
daga Mabiyan Ahlul Bait.
To kaga wannan wani abu ne yake nuna cewa lalle lalle akwai Akwai wa kasantuwar wannan abin na Ashura, wanda har ya zamanto dukansu su biyu sun yadda da akwai shi.
Sosai.
Wannan ya yadda da wannan, wannan ya yadda da wannan.
Wancan ya da wannan. Kaga ba za mu zo mu magana akan al-mukhtalaf wal muttafaq ba.
Wal muttafaq, tun da gashi nan ma ya bayyana.
Tunda kowa riwayar da ya fi dogaro da ita ya karɓo ta daga wajen ɗan uwansa ne.
Na'am.
Ya karɓo ta daga wajen ɗan uwansa ne.
Gashi mabiya makaranta sun fi son littafin Khawrazami.
Yawa, mabiya Khawarizmi da dan sunna ne.
Na'am. Dan sunna ne.
A gane, har shi Kitabul Futuh ma shi ma na dan sunna ne.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Tabari ya karɓo daga Abi Mikhnaf.
Daga Abu Mikhnaf. Na'am.
Ɗan Shi'a ne.
To kagan wannan al'amari ne da ya kamata su
Kaga duk da kowa aqidar tana da mace dan uwansa, bai kamata ya karɓi duk abin da zai zama masa mai musguntawa ne a aqidarsa ba akalla.
sosan gaske. Sosai.
Mun san cewa aqida tana mutum tasiri, ba ta iya barin mutum ya zama iya da yanci wurin karɓan abu, musamman in ya da hukunci musbaq, ya riga ya yanke hukunci tun farko cewa wannan abin zai rushe mun aqidata.
Sosai. Sosai.
Wannan riwaya da muke karanta, muna karanta ta daga cikin Tabari ne.
Na'am. Har yau kuma littafin dai na ahli sunna ne sai
Yawa, saboda shi yasa nake yasa nace kaɗan muka tuna da wannan maganar itimadin kowanne da ɗan uwansa.
da ɗan uwan shi.
Wannan riwaya daga cikin wannan littafi na mai sunansa ne, na shi kansa Tabari, wanda ya karɓo wannan waƙiya ɗin daga Abi Mikhnaf.
Na Tabari, na'am. Daga Abu Mikhnaf, na'am.
To sai shi Imam Hussein ke ce musu mutanen Basra,
Na'am.
sai muka so wa karihna al-firqa wa ahbabna al-afiya, sai muka guji furqa da bambanci da rabon kai da sauransu, sai muka nemi zaman lafiya.
Na'am.
Zaman lafiya a nan wurin ba namu ne ba, ba tamu ce ba zaman lafiya din ba.
Na'am.
Kuma zan kawo hujja, zaman lafiya ga addinin ne, bari ya dan samu riƙa, ya samu shiga cikin mutane.
Na'am, ga addini. Zukatan mutane su karɓe shi.
Wa'annan mutanen da suka zo za su yaƙe mu akan wannan addini din, a shirye suke addinin ma gaba ɗaya a goge shi, su ruguje shi gaba ɗayansa, in dai zai zamanto akwai hatsari akan maslahar su ta yanzu.
Su ruguje shi gaba ɗaya. Sosai. Su ba su damu ba.
Su wannan bai dame su ba.
Kawai maslahansu.
Maslahar su ta wannan ta yanzu din, ta gangar jiki kenan.
Na'am, ba ta ruhi ba.
Asam maslahar gangar jiki ta yanzu, ta wannan time din. A gane?
Na'am.
Maganar al'ummar da za ta biyo baya nasu da ba sha'anin su ba ne ba. Ba sha'anin su ba ne. Maslahar su ta yanzu. Saboda haka suka kai wa gidan Zahra salamullah alaiha hari.
Salamullahi ala maulati.
Da aka ce musu suka ce za su kona gidan. Wai a cikin gida din sai da Zahra salamullah, Imam Ali a ciki, Hassan Hussein suna ciki, sai da Zainab tana ciki, ko ba kuwa?
A ce sai da Zahra ce wa in.
Sai da Zahra salamullah alaiha da yan tsirarin mabiyansa irin su Miqdad da su Bilal, a lokacin ma har da shi Zubair, su ne a cikin gidan, su Abuzar, ko ba ka su Salman, yan wasu tsirarin Miqdad su waye, wanda su suke ɗauke da wannan fitila din.
Na'am.
Abu mai sauƙi a ƙone su, shi kenan sai a zauna lafiya.
Na'am. Kowa shi huta. Kaga wannan ya nuna akar makala a bayyane maganan da shi manzo Allah ya ce ba zai kashe waɗansu munafikai ba. Kada a ce manzo Allah yana kashe mutanen shi, su kuma waɗannan mutanen nashi waɗanda suke cata.
Na kashe mutanensa. A shirye suke su kashe 'ya'yan manzo ɗin da jikanninsa saboda su kiyaye maslaha.
Na'am. Allah.
Wata maslaha ta wanda ɗaya a cikin shekara 2 ya kanta, ɗaya a cikin shekara 9 suka ce ko 11 a kanta.
A ta yi Maulana ko shekara 20 yayi dai ya ta ya bata.
Ga su nan dai. Wannan maslaha ta wannan 'yan shekaru ɗin, shi a shirye yake duk wannan shirye ɗin da ta riski duk wannan al'umma ɗin har tashin a kiyama, ya a shirye yake shiga gaban ta ya goge ta.
Ya shirye duk ya ɗauki zurubban waɗannan tsawon shekarun.
Aslan ma bai san cewa akwai wasu zurubin wasu ba, shi wannan ba cikin sha'aninsa. Yanzu muke magana, yanzu nake mulki na, ya za ka kawo matsala yanzu a mulki na?
Kawai dai gangar jikin shi yake kallo. Sorry.
Ko da an ce masa kai miskini, mulkin naka da bai wuce shekara 8 ba, sai ce na yadda a cikin shekara 8 din na yadda in gama da ku gaba ɗayan ku. Kada a cikin yan wannan shekara, ko da a cikin shekara 8 na cinye 6, nawa suka rage min?
Allah.
2 suka rage min, to ko a wannan biyun sai na ga bayan ku.
Biyu.
Sarki gwamna.
Kagan mutane ba wancan kamala na ruhi ta dame su ba.
Sam, sam, ko da shekara ɗaya ta rage min, ko shekara ɗaya ta rage min, in yi ta ba ku, in yi ta ba matsala, kada ku kawo matsala.
Kuma ga wasu shekaru can da ba a san adadi ba suna jira.
Ko wannan su suka jiyo kuma, wannan suka zo su kuma shikenan su suka jiyo. Ni dai yanzu lokaci na yanzu.
Na'am.
Mahanga ce take bambanta.
Sosan gaske.
Mahangar ta ce bambanta. Sai yake cewa yanzu yake tsira, saboda wasu suna cewa to ai me yasa Imam Husaini, shi Imam Hassan bai yi wannan gwagwarmayar da Imam Husaini yayi ba? Sai ai ku ne ba ku da hikima,
Na'am. Shi ya kalli lokacin ne.
ku ne yawa, ko mahangar ku ce wata iriya ta daban.
Sun san gaskiya.
Sai da duk irin abin da wancan yayi ku ba za ku taɓa fahimta ba.
Na'am.
Shi kaɗai ne wanda bai yi gwagwarmaya ba, babansa ma bai yi ba, Imam Ali.
Na'am.
Shekara kusan sama da 20 da wani abu, kusan 30 yayi yana zaune a gidansa.
Yana zaune bawan Allah. Waɗanda suka ga dama su zo shi ba su su ansa.
Sai abin da sai in kaga an neme shi, sai in an shiga matsala an kasa warware ta kuma sai a neme shi. Amma haka ya zauna a gidansa, sai dai ya tafi gonaki ya yi noma. To gonakin da yake zuwa ya yi noman ma, musulmi ba su yadda suka ba shi aiki a gonakinsu ba, kin ba shi aiki suka yi a gonakinsu. In ya tafi a cikin Madina, a cikin wannan layuka na Madina, ko sallama ba a masa. Lokacin kafin sai da ta rasu ne ake dan masa sallama.
Amma tun da sai da ta tahi,
Tana rasuwa sai sallamar ma aka daina masa. A matsayin wani kamar wani kafiri najisi kaza shi kenan, ba wani ke mu'amala. Saboda ba wanda ya yadda ma ya zo ya zama masa lebura a gonarsa. Sai gonakin Yahudawa yake zuwa ya yi aiki, su ma da sai ga ba wanda yake yadda ya ɗauke shi aiki, su ma sai suke zalunta, sai suka rage masa
abin da ake bashi na haƙƙin aikin shi.
yawa hakkin leburan, sai aka rage, sai ake bashi in yi wuni yana aiki sai a bashi kamar kurs, wato nan gurasa din, ƙwayar gurasa guda uku ake bashi.
Salamullahi ala Ali.
Hakan ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara uku ba, shekara huɗu ba, shekara biyar ba, shekara 10 har sama. In ka ce ya nemi zaman lafiyar jikinsa, ya samu zaman lafiyar jikin nasa ne?
Wannan bai samu ba. Tun daga yana kwadago don ya samu abin da,
Ƙadagon ma sai a wajen Yahudawa zai yi sama, a gonakin Yahudawa. Su matsabar azzalimai ne, sai su rage masa albashin da ake, hakkin da ake bayarwa, hakkin lebur da ake bayarwa.
saboda sun gane shi yana buƙata, kuma in ba su ɗauke shi ba.
Yawa ba kuma wanda zai ba shi aiki. Sai zaka ji da yawa an ce ya je ya karɓo aron alkama daga wurin wani Bayahudi a wannan waƙiya nan ta sauransu, har ma lokacin da manzon yana nan. Sai da tun a lokacin manzon yana suka nuna masa ƙiyayya.
Wato ahlal baitin nubuwa a tsawon tarihi sun ga abubuwa
Yawa. Alhalin kuma inda zaka zo da aikin da manzo yayi, kusan in manzo ya isar da saƙon addini ne, to a gefe guda kuma ya isar da saƙon Imam Ali ne.
sosai. Saboda duk
Tunda ba waƙi'ar da za ta faru, ba munasabar da za ta faru bai ci Ali ba.
bai ce Ali ba. Duk motsi dai wanda yake kowa ya haɗu sai ya ce Ali.
Duk motsi da yake yi za ka ga cewa ko ɗaurin aurensa ne da zai yi, sai ce a'a, da ya zo ya nemi sai da aurensa, sai ce to ka tafi masallaci, ku tafi masallaci, zan je in same ka a masallaci. Wannan abun ba a yinsa, ba zan yi shi a nan gida ba, sai na je na faɗi dalilinsa a can a masallaci.
Gaban al'umma. Na'am.
Bilal, Miqdad, Salman, ku kuma ku je ku gayyato mutanen Madina.
Alin dai za a isar da
Yawa, ku je ku gayyato mutanen Madina su zo masallaci, ku ce manzo yana buƙatar su. Sai da aka zo sai ce to Allah ya aura wa Sayyidina Ali yata.
sai da Fatima salamullahi alaiha.
Allah ya aura masa, ba ni ba.
Bawan Allah da yake da wannan matsayi.
Ka gane? A duk yaƙin da aka yi wanda ya tunkari gwarzayen kafirai mushrikai, Imam Ali ne shi ya kashe su, ba wanda ya kashe su in ba shi ba. In Khaibar za ka yi magana, shi ne wanda ya tuɓe wannan ƙofa ɗin ya cire ta. Ka gane?
In kuma ka zo Handak kuma
In ka zo Khandaq ma, Amr bin Ubaid al-Amiri Imam Ali ne wanda aka ce darbatu Ali yawm al-Khandaq ta'dilu ibadata thaqalaini.
Imam Ali ne. Ibadatu thaqalain.
Sai da a lokacin an cewa kowa ya tashi a miƙa shi aljanna, kowa sai ya zauna, yawa ya zauna ba san aljanna din.
Kowa ya soke kai. Rayuwan da kamalan ne na ganga ta ganga jiki ake so.
Kamalar ta gangar jiki. Madalla malam, madalla malam, madalla malam. A lokacin arcewa wasu ai sun arce, sun bugi kalgo sun ta
Hajja. Maulana, me kai sai an cire kalbi.
sai Qur'ani yana kiransu, annabi yana kiransu ta bayan su, ina za ku je?
Wallahi istus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum
Ku dawo, ku dawo. Uku. Yawa.
fa asabakum gamman bi gammin lakay la ta'lamu.
Saboda an sa wa ya tsaya da manzo a wannan wurin?
Su Ali kenan.
Madalla. Hakan nan ko ina ka je, ko ina aka je, in an kawo karan sai ce ku daina tsokala ta akan wannan bawan Allah din.
Alin nan fani ne.
Gobe zan ba wani wannan tuta din wanda yake yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son sa. Mutum ne mai fuskantar Mai jarumi ne mai fuskantar Maƙiya baya ba su baya.
Maƙiya. Kuma kun ga wannan fa magana ake ba irin waɗancan da suka juyo da gudu ba.
Ka gane? Wannan gwarzo din wanda ba wanda ya isa ya tsaya, Marhab shine gwarzon Yahudawa a wannan Khaibar da aka je, kuma wannan hisni din, wannan gano da aka kasa budewa din.
Na'am.
A shi kaga Marhab ne fito masa. Marhab din kafin nan mutum nawa suka zo suka yi muƙabala da shi, duk ya kashe su.
Sosai.
Sai Imam Ali ne ya zo ya tunkare shi, ya raba kansa biyu.
To duk kuma jarumta Imam Ali, amma kuma sai ya zaune.
Yawwa, abin da nake so nuna wa kenan.
Saboda ita dai wannan afiya ɗin nan.
Aka zo Aka rushe, aka kaɗe ƙofar ɗakin gidansa, ƙofar gidansa aka kaɗa ta da ƙafa. Iyalinsa tana bayan ƙofar, aka matse ta, aka sa ta zubar da cikinta na Muhsin da duk wannan abun. Shi kuma aka ɗaure shi da igiya ana jansa kamar rago, za ka yi shi ya yi mu baya. A nan ne Salman da ya ga wannan mawkifi ɗin sai ya ce sai da wani abu ya shiga rena.
Na'am.
Sai da na girgizu. Duk da shi kansa Imam Ali yana cewa da shi Miqdad ko kuma da shi kai Mai sunan Abuzar kai, da Abuzar ya san abin da yake cikin zuciyar Salman da ya kashe shi.
Salman. Na'am.
Na imani da sani da hikma da shauransu. Amma shi kansa a wannan ranar sai da girgizu. Ya ce sai da na tsaya na ga wai a wannan Amir Mu'minin ne aka sa masa anna shi Aka sa masa igiya.
Wai Alin ne ko da na sani?
Kuma shi sanin da ya masa ma ba wannan sani na ƙarfin jiki yake masa ba, ba wannan kallon yake masa ba. Sai wannan mutum fa akwai ismullahi al'azam tare da shi.
Na'am. Tare da shi.
Ya ake masa wannan wulakanci din?
Kuma Allah ta'ala yana kallo ya bari.
A wa iyalinsa bulala a cikin gidansa.
Wanda da ya ce Allah ya yi, da Allah ya yi a ranar.
Ka gane? Yes. Nan za mu gano wata hikima ta wannan addinin musulunci, cewa wannan addinin musulunci din Allah ya so mutane su yi shi da zaɓin kansu ne.
Na'am, ba tilasta musu zai.
Wannan yau wannan shine abin da muke cewa ikhtiyar.
Na'am.
Mutum da zaɓin sa yake wannan kamala din, ba wanda ake tilasta masa wannan kamala din. Wannan shine itiqadin mu, kuma shine itiqadin duk mai hankali. Duk mai hankali yana motsi bisa zaɓin kansa ne. Shi zai ayyana menene kamala sai neme ta.
Na'am.
Wannan bawan Allah din haka aka dinga yi shekara shekara da shekaru, ya zauna a tsakiyarsu. Na ƙarshe ma shi korarsa ma yake daga Madina din. Haka din ma bai damu da kowa ba, yakan je yi aikin leburansa ya dawo. A hakan ma shi mutumin zaman wannan bawan Allah kaɗai ya abin damuwa ne a wurinsa.
Banda sun ci sun hana shi, ba su sa shi ba.
Akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili Malam Mustapha, akwai dalili. In ya buɗe harshen sa yayi magana, duk mai hankali zai ji ta zauna.
Eh, saboda ayi daga asalin hikiman ne ta hoto.
Yawa, zai ji. Su ko duk magana da suke katobara ne. Duk da bai tare musu kasuwarsu ba, bai tare musu mulkinsu ba, bai tare musu komai ba, da mutane kawai yake magana. Magana da yake da mutane ɗin da yake akwai su kuma fallasarsu.
Na'am.
To wannan shine rashin jin daɗinsu. Kuma tun daga wannan tarihin har yau ɗinka haka ne. A matsayinka mabiyin Ahlul Baiti baka sauran ba wanda ka tarewa kasuwarsa, ba wanda ka hana shi cin abincinsa.
Duk sanda za a Akar makalla misali shekaran jiya zaune suke cikin Husainiya suna abun nan, abun da ya shafi Ashura kawai.
A cikin gidajensu ma wasu. Sam wani abu ne na aƙidar su, in sun ga dama su bauta wa saniya, ina ruwanka?
Na'am.
Middin da ba fitowa suka yi ba, suka ƙona kasuwanni ba, suka je suka kwaci kayan mutane, ko kuma suka fito da takuban suna kashe mutane akan matsayin kafirai ne, ko ba haka ba?
Aha. Sosai.
Ko kuma suna niyyar su je su ture ka daga kujerarka. Suna cikin gidansu ne suna ambata wani abu da ya faru tsakira 400,000 baya.
Na'am.
Kuma kowa ya san ƙarshen abin da har security da suke cikin sun san abin da zai ƙare ƙarshen abin. Abin ƙarshen su sai kuka, sai hawaye, sai ha shi ka su tashi.
Shikenan a tashi.
Sai kuma me da muka yi a wannan?
To amma kuma wannan motsin dai shi yake tada musu hankali.
Yawa. Amma hatman abin da suke yana raya mutane. Kai ko mulkin ka baya yiwuwa in ba tare da wautar mutane ba.
Sosai.
Yawa. Dole mutane su zauna wawaye, su zauna kawai dabbobi.
Na'am.
Sannan kai zaka iya.
Dole irin dai na Fir'auna ake yi.
Yawa.
Fasta khaffa qaumahu.
Yawa, fa'ata'u. Sannan kuma kai in kai fushi da yake baka da control a fushinka. Ba dan adam ba ne ba, a cikin dabba yake. Don ka tashi kore fushinka kan kore shi da kowace iriyar sura ce ta hauka. Hausa suna cewa mai naɗe tabarmar kunya da hauka yake ita ba?
Da hauka ake naɗe ta.
To haka.
Sosai.
Mutum in ya ji kunya da yake bai iya yanda zai tasarrufe ba, an bashi kunya to sai kawai sai haukace. A ƙi gayyata sa a wani wurin kawai sai haukace. Kama kisa. Ya ɗauka shi wannan kisan da zai hakan shi kenan zai warware abu.
Shi zai warware mishi matsalar shi.
Mu ba za mu faɗa masa wani sirri a nan ba, za mu bar shi tun da shi wawa ne. Amma kawai abu za mu faɗa masa ɗaya. Duk wautar da zai yi karuwa ce a ɗayan janibi ɗin.
Duk abin da ya yi mu za mu amfana da shi.
Duk haukar da zai yi amfanuwa ce a wancan ɓangare ɗin.
To Maulana, ai gashi ya bayyana.
Ko ya san haka ko kada ya san haka. Ko da wani ce mun masa linkin ɗin ana amsa jarrabawa. To a yadda yawa a duniya Allah na Allah ya musu linkin ɗin munkar tambayoyin munkar nakir. An ce su tambaye ka waye Allah ka, waye annabin ka, meye addinin ka.
Amma kuma ba za su iya ansa ba fa.
Amma dan an je kuma da yawa sun je kuma ba su cin jarraba duk da haka.
Ba za su ji jaraba ba.
Yawa to akwai irin wannan, ko akwai rufin basira. Ba su ci jarraba ba.
Tunda yanzu in kuka dubi akar makalla Malam Hafizahullah bai zam ya bayyana kamar rana ba sai da wannan abun ya faru. A da bakin na wannan dan ɓangaren na Afirka waɗansu ɓangare na aka san shi.
Na wannan ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. So duk haukar da zai yi karuwa ce ta ɗayan janibi ɗin.
Sosai.
Saboda yaƙin tsakanin hankali da hauka ne.
Na'am, sosai.
Yawa shine kawai. Sai mu koma kan risalar ta wannan ta Imam Hussein alaihi zuwa mutanen Basra.
Na Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Sai muka so afiya saboda abin a farkon sa yake.
Na'am.
Muna sai dan samu riƙa. Yau shi ya samu riƙa zaka mamaki lokacin wanda suka zo za su yaƙi gidan gaskiya ɗin da sunan wannan addini ɗin.
Na'am. Su ma sun gane cewa yanzu in ba ta da shi suka laɓe ba, aka laɓe.
In ba ta wannan hanyar addinin ba, yawwa to ba maganar kuma su yi mulki.
To lokacin ƙarfin shi aka kenan.
Yawwa to addinin ya ƙarfafa yanzu.
Falan ma balaga kenan.
To yanzu ya ƙarfafa.
Na'am.
Yanzu ya ƙarfafa. Aƙalla da sunansa suke aiki, ba za su iya yi ba da wannan abu. Saboda haka da sunan nasa ma to haka sai abun ya yi ƙarfi, ya shiga cikin mutane, ya yaɗu, ya yaɗu, ya yaɗu, shi kenan ya kyau.
Na'am.
Aƙalla ko a gurɓace yake amma dai ya samu yaɗuwa.
Na samu sunan shi dai
Da a ce asalinsa tun yana farko iya ɗan wannan tsiro ɗin an cire shi.
wanda ya zamanto dai yana da tasirin da yanzu.
Iya tafiya da tangal tangal to baidatul islam ya zama to a dunkulensa akwai shi kuma ya samu shiga.
Sosan gaske.
Kaga mai tunani mai tausayi. Inda manzo yake cewa ya Ali ana wa anta abawa hadhihi al-umma.
Hadhihi al'umma.
Yawa ni da kai mu iyayen wannan al'umma ce.
Shi kuma uba tausayin ɗan shi yake.
Yawa shi ko ba tausayin ƴaƴansa yake.
Tabbas.
Su kuma ƴaƴansa ana buƙatar su wa ubansu da'a kar su ce masa uffan, saboda rashin da'a ga iyaye kuma tsinuwa ce da rashin tawfiki.
To kuma da aka samu ɗiyan kuka
Kuma an yi hakan yawa kuma an ƙi da'a su.
sosai.
Ko ba haka ba ne ba? Yake cewa ya Ali ana wa anta ajira hadhihi al-umma.
Na'am. Na'am.
Ni da kai ma'aikatan wannan al'umman ne. Allah ya tsinewa wanda zai ɗauki ma'aikaci ya sa shi aiki na lebura ya yi kafin guminsa ya bushe ya ƙi biya sa albashinsa, ya ƙi biya shi hakkinsa, hakkin leburansa kafin guminsa ya bushe.
Kuma bai ba shi jingan shi.
Hakkin wannan addinin ko almawaddata fil qurba ne.
To gashi kuma al'umma
Tsinuwa ga wanda bai biya hakki ba. As'alukum alaihim ajran fil qurba.
ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Son wa'annan sun kawo masa zinari, sun kawo masa a wata riwaya ko da ke za su ce ya ce da'ifa ce, an kawo masa zinari jingim an ajiye a gaban sa, an ce ga ladan addini da aka kawo mana.
Kuma wa man yaqtarif hasanatan.
Sai ce a'a, ni wannan ba shine ladana ba. Ku tunanin ku ladan da zai kawo jin daɗin ciki. Ni ko yanzu gashi maza na ce muku hajjatul wada, na ce muku zan rabu da ku kusan nan, ni yanzu tafiya zan yi, dan ka kawo min zinari mai zai min?
Na'am. Na'am. Manzo Allah shi ruhi ne.
Yawwa ne jiki kuma gangar jiki yanzu kuma bayan ma shekaru sun yi nisa.
Ruhin shi yake kallo. Gangar jiki.
Da ma a farkon samartaka ne ma dan dama dama ko, amma yanzu bayan da ce muku zan tafi, kun ji cewa zan tafi, za ku ci kawo min zinari ku ce wai ga lada. Ya ce a'a, ni lada na
A so dai su waɗannan.
a so wa'annan dangin na son su me zai kawo? Ce ma sa'altukum alaihi min ajrin fa huwa lakum. Har wannan da nake kuke gani kamar a cikin Tabari wannan magana take. Wannan hakkin da aka wanda ya karɓe shi, mu kowa ya san cewa kuma mu mun san cewa wannan hakkin namu ne, mu muka fi dacewa da shi akan wanda ya ɗauke shi.
Shi kanshi ya yarda da cewa ba nashi ba ne.
Yawwa, kuma mun san wannan. Kuma ni nake faɗa muku wannan da'awa din. Wa qad ba'athtu rasuli ilaykum bi hadha alkitab. Na turo muku wannan messenger na wannan wanda ke ɗauke da sako na wannan ma'aiki na zuwa gare ku da wannan littafi din, wannan sako din.
Na'am.
Wa ana ad'ukum ila kitabillah. Ni kuma ina muku da'awa da kira akan littafin Allah wa sunnata nabiyihi da kuma sunnar annabi.
Na'am.
Za ku tambaye ku, to dan me za ka ce mana mu yanzu musulmi ne kuma muna karanta Alƙur'ani kuma muna da malamai? In maganar sunna ne ma, to ko da ke an hana ma.
A wancan lokacin ma an hana sunna.
Ai an hana rubuta sunna din har zuwa shekara 100, har zuwa bayan lokacin sa ma kenan.
Mhm. Na'am.
To an hana rubutun sunna din.
Na'am.
Akalla dai muna da ɗan burbushin sauran sahabbai da suka san me ya faru da manzon Allah da sauransu.
Sosai, sosai.
Dan me za ka kira mu akan littafin da mun san da shi, kuma sunnar da mun san ta misali, duk da ma an hana riwayarta?
Mhm.
Sai ce fa inna sunnata qad umitat.
Na'am.
Saboda sunnar da za ku ce mun kun santa an kashe ta. Wal bid'atu qad uhiyat, kuma an rayar da bid'a.
Na'am.
Fa in tasma'u qawli, in za ku ji magana ta, ahdikum ila sabilir rashad.
Mm.
Zan shiryar da ku zuwa hanya madaidaiciya.
Ka ji mantakin Ƙur'ani.
Kuma mantakin hankali, ustazu.
Allah.
Mantakin hankali, mai da'awa in ya zo yana da'awa, wannan ba karamar da'awa ce ba.
Babba ce.
Ba karamar da'awa ce ba. Ka ce min sunna an kashe ta,
Kuma an raya bidi'a.
an kuma raya bid'a.
Mhm.
Wato kenan tunda an kashe sunna ga an batar da Qur'ani kenan.
Sosai.
Qur'ani in babu sunna take sharhin sa, wani ma'ana yake da shi?
Lalle ba za a gane saƙon da yake ɗauke da shi.
Ya zama nasu kawai na ta'abbudi kawai, ba shi da wani abu.
Na'am.
Sallah a cikin an faɗa maka raka'a nawa ne, an faɗa maka lokaci nawa zaka rarraba ta, an faɗa maka wajibat da mustahabbat da arkan ɗinta da wuju.
Ruku'i nawa ne, na sujuda nawa ne?
Ba duk a faɗa maka ba.
Mhm, mhm.
Azumi an ce maka a wani wata daga cikin watannin shekara ne. Zakka an faɗa maka inda zaka fita, ko da ke zakka an yi bayani akan ta. So zan shi da ku ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine da'awa ta Imam Hussein Ina son wanda zai shiga bahasin Karbala, ko kai wane ne, musulmi ne ba musulmi ba, dan sunna ne, dan shi'a ne, dan ɗariƙa ne, ko ma wanne irin abu kake da tamayuli a kansa wanda ke shine gadon ka, ina so ka ɗauko irin wannan da'awa ɗin ka tsaya a maka kanta da nutsuwa.
Alaihi salam. Mhm. Na'am.
Don saboda zata hutar da kai ne.
Sosai.
Wannan da'awa ɗin in ta zamanto, wal iyazu billah, ni nake cewa haka tunda ni ina da imani da wannan.
Na'am.
In ta zamanto ƙarya ce, ba ta da gaskiya, ba ta da waƙi'iyya, alhamdulillah ka huta.
Na'am. Ka huta, ba ruwanka.
Ka huta, ka hutar da kanka, har ga Allah ka hutar da kanka.
Na'am. Mhm.
Amma kuma ta zama tana da waƙi'iyya fa.
To kuma lalle yanzu lokacin mutum ya komo ya mai da hankalin shi ya bincike na musamman akan abu.
A'a, wani wajibi ya hau kansa.
Sosan gaske.
Wani wajibi ne ya hau kansa.
Na'am.
An kace maka sunna an batar da ita, Qur'ani an batar da shi, an rayar da bid'a ne, an yi wani waye, to ai kuma akwai aƙidun da suka ginu akan wannan.
Sosan gaske.
Sai da in kana neman tsirar ɓangaren ka na asali wanda shine ruhinka, in ya dame ka wannan ɓangare din,
Sosai. Sosai.
in ya dame ka,
Dole ne ko mutum ya kula da wannan wasu.
yawa, in kuma ka hori kanka, yawa, saboda yawa, saboda sanin haka din ba zai zamanto dole ka yi aiki da hakan ba.
Na'am. Dole sai mutum ya ladabtar da kanshi akai. Mhm, mhm. Lalle ba duk wanda ya sani ba ya aiki da sanin.
Yawa, madalla.
Na'am.
Da yawan mu mun sani, kuma abubuwa da yawa mun sani. Yanzu mutane abin da suke yin sa sun sani, ai su suka fi yawa.
Sosai.
Kowa ya san in yana yin laifi laifi ne, in yana abun asha abun asha ne.
Kafin ma ya fara yana zuwa ga hankalin shi zai yi kaza.
Ba yauwa, tun lokacin da ya zaɓi zai yi abun, ya san abun ba daidai ba ne ba.
Zai fahimci cewa to fa wannan fa. Mhm, mhm.
A ransa ce na sani, amma haka nake so.
Zai kuma yanda zai ga yanda baya so.
Wannan kuma ta daga baya ne in ta tabbata. Ba lahira hake magana ba.
Na'am. Mhm.
To insha Allah in mun je hakan ya tabbata, insha Allah, kai in mun je ma insha Allah Allah zai gafarta mana.
Zai gani. Na'am.
Ba dole ba ne Allah ya azabta mu ba.
Na wannan shine tunanin mafi yawancin mutane.
Akalla zai nema wa kansa hujja.
Ai gafurin rahim haka ake cewa, gafurin rahim, amma kuma lokaci an guda an mance shadidul iqab ne.
Yawa, zai nema wa kansa hujja. Okay, to shikenan.
Malam ina jin.
A duk wannan ba ta so ba, amma dai shi dai kawai, shi dai yanzu dai ka rabu da ni kawai, zan yi aikin da na ga dama.
Na'am. Na'am, ana ce mana malam bai wuce kamar lokacin abu ne na insha Allah.
Hutu na biyu, to na insha Allah, okay, insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda muka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kira ne ko kuma saƙonni, insha Allah.
Insha Allah.
To, bari mu duba ko muna da sabbin saƙonni a cikin shirinmu. To malam, da yake yanzu ne saƙonnin suke shigowa, ban san ba ko akwai abin da za ku ƙara kafin
Abin da sai da mu karasa maganar
na ita wannan ruwa.
To wannan mun bata yanzu ta mata zaman to mukaddima ce ta magana da za mu yi nan gaba, amma da sai mu magana cewa wannan ɗabi'a ta mutum ɗin har yanzu mun ga da cewa yadda muka faɗa, mutum yana da ɓangare guda biyu.
zama Na'am.
Yana da ɗabi'ar jiki, yana da ɗabi'ar ruhi.
Kuma yana na'am.
Mun ce ɗabi'ar jiki tana da wata ɗabi'a tata wanda cike fushi da sha'awa.
Na'am. Na'am.
Mun ce illar wa'annan masu nema wa jiki kamala, su fa ba su da hankali.
Na'am.
Inda muka faɗa a shirin da ya wuce, ita sha'awa in ta tashi biyan bukatan ta, ba ruwanta na ya dace bai dace ba, halal ne haram ne, ba ta da wannan abun, ba ta da abin da kake masa ya kamata.
Ba ta da wani
Haka nan shi ma fushi, shi mutum inda fushi zai magance wani abu da yake ganin hatsari ne a gare shi, kamar yadda ke faruwa yanzu haka ɗin nan ma, shi har ba ruwansa ya dace shi ta wannan hanyar ko ta wacce hanyar.
Na'am, ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salam. Malam, kuna magana da Mahdi Isa Ziri daga Zaria.
To Malam Mahadi, barka da warhaka.
Barkamu da warhaka.
Muna ƙara mika saƙon juyayinmu gare ku gabaki ɗaya dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Sannan muna yi ma Malam Amar Almaki barka da wannan yanayi da muke ciki, kuma muna godiya ga wannan bayanai da yake ba mu.
Na'am, malam yana ansa.
Insha Allah. Sannan a ƙarshe muna ƙara yin kira ga wannan azzalumin gwamna na Kaduna da cewa duk abin da za su yi mana, ba za mu bar abin da muke yi ba. To domin a wurin mu addini muke yi.
Na'am. Na'am.
Kuma insha Allah mu 'ya'yan Imam Hussein ne kuma 'ya'yan Karbala ne.
Yawwa.
Saboda haka barazanan kisa baya ƙara mana kowa sai dakewa da tabbatuwa.
Tabbas.
Da fatan Allah ya ƙara tona musu asiri, mu kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu.
Sosai ma kuwa.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Muna godiya sosai Malam Mahdi daga Zaria, insha Allahu.
Madalla.
To malam, muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka dai.
Malam, barka da warhaka.
Na ji bayani da wace Ibrahim yake magana da Kaduna.
To masha Allah.
Bismillah, Malam Ibrahim.
Ina so in ɗan yi tsokaci ne akan abin da malam ya bayani a kai.
Na'am, bismillah.
Yawwa. Mutanen da suke bin wannan aƙida na Ahlul Bait,
Na'am.
mafi akasarin su suka tashi magana sai su riƙa cewa ana ɓoɓɓoyen maganganu, ba a faɗan gaskiya akan abin da ya faru tsakanin sahabbai da sauransu.
Na'am.
Amma a cikin littattafan Ahlus sunna irin su Tabari da su wannan Ibn Kasir, a cikin shi suke karanto wayannan labaran suna cewa gashi nan. An ɓoye kenan?
Na'am.
Tambaya na farko kenan.
Sosai.
Na'am.
Sosai maka.
Inda ake an ɓoye, shi zai karanto?
Na'am.
Na biyu kuma shine irin su Zurara bin Ayin, irin bin su wannan Hisham bin Hakam, irin Hisham bin Salim, irin su wannan Abu Basir,
Haka ne. Na'am.
Na'am.
wanda su ne yawancin waɗanda suka rawaito abubuwan da ya shafi Shi'a,
Na'am.
Na'am.
littattafan Shi'a.
Na'am.
Su waɗannan su fa 'ya'ya ne da jikokin waɗanda suka kashe Husaini.
Na'am. Haka ne sosai.
Na'am.
Ku kuke ɗaukan addinin ku daga gurin waɗanda suka kashe Husaini, mutanen Kufa.
Na'am.
Kuma waɗannan mutanen su ne waɗanda suka juya wa Imam Ali baya, kuma an san su a cewa su shi'an shi ne.
Na'am, muna jin ka.
Ba mutanen Madina ba ne, mutanen Makka ba ne.
Na'am, tafi mu je.
Ba haka ba ne, malam?
A bismillah, ka kammala.
Kuma na biyu suka juya suka kashe Imam Hassan.
A'a, to ai dakata malam. Malam, kana saurara ta?
A'a, haka ne ko ba haka ba ne?
A'a, ba haka ba ne ba.
A'a, ina so ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne ba.
Su wane ne? Ba mutanen Kufa ba ne?
Ba haka ba ne ba. Kana ji na?
Mutanen ina ne suka kashe Imam Hassan?
A'a, ka saurara mun.
Mutanen ina ne?
Bar shi ya kammala.
Malam, ina mutanen ina ne? Ba mutanen Kufa ba ne? Ko za ka canza tarihi ne?
A'a, za ka iya saurara ko kuma za ka iya saurara ba?
Mutanen Kufa ne ko ba mutanen Kufa ba ne?
Malam, Za ka iya shaurara ko ba za ka iya shaurara ba?
A'a, ka faɗa mana, ka ansa mutane su ji.
Na'am.
A'a, ina son ka ansa, mutanen Kufa ne ko ba mutanen Kufa ba?
Da ku bar shi, ku bar shi.
Shi ne nake cewa za ka iya shiru mu yi magana?
To ai abin da nake so ka ansa, mutanen Kufa ne?
Ba a ansa tambaya da awo ko a'a in ya kasance
Ai sai ka sai ka shaurari a dakata dakata.
A'a, ina son ya ansa. Ai ba zai iya canza tarihi ba.
Ka shaurara min to mana.
In aka ce ɗaya da ɗaya ba biyu ba ne.
A'a. Ka shaurara min in za ka iya shaurarawa.
Mutanen nan Kufa ne ko ba Kufa ba?
Za ka iya shaurarawa?
Malam kana baiwa mutane, kana wa mutane kwana kwana ne. Ka faɗi abu, haka ne ko ba haka ba ne? Kana magana da masu ilimi ne kuma.
Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
Ba mutanen Kufa ba ne?
Sabida sabida kayi magudi a nan.
To yanzu kai ka rubuta, kai ka canza, bari ga mu a cikin littafin ku, Zainul Abidin, Zainul Abidin da ya shigo cikin garin da aka kama, da aka shigo da su, ba shi yake faɗi cewa ya ga mutane suna dukan kirjinsa suna kuka ba, ba shi ya faɗi cewa wannan mutanen nan su ne suka kashe baban shi ba?
A'a, dakata. A'a, dakata. Dakata malam. Kayi magudi a nan wurin. Kana maganar Zurara ne. Malam.
Bai faɗi ba a cikin littafin ku? A'a, bai magudi ba. Kuma Imam Ali a cikin Nahjul Balaga ya kushe wa'annan mutane, ya faɗi cewa mutanen banza ne. Tabbas haka ne. Amma ba kwa, ku ne ba kwa faɗan gaskiya.
To, shikenan?
Shikenan kawai.
To bari in faɗa maka inda to mun gode Malam Ibrahim.
Mun gode Malam Ibrahim, insha Allah muna godiya.
Ka kyauta, ka yi ƙoƙari gaskiya. A jinjina maka. Na ɗaya kana maganar Hisham da Zurara da Ibn Ayin da Abu Basir da Hisham ibn al-Hakam da shauransu, wanda suke jikannin wanda suka kashe Imam Husaini kake magana.
Na'am, da Zurara da Abu Basir. Na'am. Na'am.
Shi suke rawaito wannan riwayoyi din. Yanzu mai hankali duka riwayar ta Imam Ja'far, shi Ibn Ayun ko Zurara ko wani waye, ba daga Ja'far Sadiq yake rawaito riwayar ba?
Daga Imam Sadiq yake karɓa kai tsaye.
Saboda haka shi jikan wane ne ko kuma shi wane ne wanda ba shi da sha'ani na ba. Sannan kuma yawancin su zaka wasu sunansu Yazid, wani sunansa Umar, wani sunansa ma Muawiya da sauransu, ha gane?
Muawiya, duka zaka ga sahaban a'imma ko.
Wa wanda suke asalin zagan su asalin su ƴaƴan amawa ne.
Na'am.
Kamar mu yau din mu ma kanmu asalin mu ƴaƴan amawa ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan mughalata ta farko kenan. Rawi in dai na raiwa daga Imam muna karɓa. Kuma a farkon wannan shirin mun yi magana cewa muna da muwaththaka
Na'am, wadda jiya mun yi ishara gare shi sosai.
wanda shi mun yi ishara a wurinta, wanda yake rawaito dan sunna ne.
Na'am.
Amma daga wajen waye rawaito ta?
Ya rawaito ne daga Imam.
Daga wajen Ja'far Sadiq.
Na'am.
Sai da wannan shi da sanadin mu.
Na'am.
Yawancin sanad da muke da shi wanda yake mabiyan Ahlul Bait ne, kakanninsa da iyayensa da ma mabiyan Ahlul Bait ba ne ba, shi ya istifsari ya zama ahlul, ya zama mabiyan wannan gida din, ya zama yana rawaito da wayan wannan gida din, sai mu karɓa daga wurinsa.
Na'am. Sannan kuma akar makal.
Sannan kuma shi kansa wanda baya bin gida din kuma ya rawaito kuma amma in siƙa ne.
Na'am. Sannan ba mu da aiki da su iyayensu kakanninsu.
Ai na zuwa, ai shi muƙarata ke so yayi. Na zan je masa kan wannan.
Na'am.
Sai yana magana cewa ƴaƴan da jikanni la tazuru waziratun wizra ukhra.
Na'am. Kuma musuluncin da ya zo ya tarar da mafi yawanci suna bautar gumaka ne.
Shi ne ina ruwansa. Na biyu. Na uku kuma mu ɗauka ƴan Kufan ne kai surutun da yake shi ƴan Kufan, to ƴan Kufan ne. Wa'ancan su ma mabiyan manzon ne. Mutum sai ya butulci. Sai ya bar kamar Shimr. Ya daga cikin mabiyan Imam Ali.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Mutum sai ya butulci. Sai ka ce masa me? Faman baddala fa alaihi ithmu.
Ba da na'am, ba da ma sami'a fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna.
Mutum ka karanta ayar take kafin ayar kursi.
Na'am.
Kaga cewa annabawa ana cewa duk wanda suka zo suka bi annabawa, bayan wannan annabawan sukan samu saɓani a da junansu.
Sosai.
Fa minhum man kafara, minhum man akwai wanda ya minhum man amana wa minhum man kafara.
Minhum man amana wa minhum man kafara.
Akwai wanda zai daga bayan mabiyan annabawa ne amma sai ya butulce sai. Ko kuma ba ku magana akan yaƙin ahlur ridda. Ko baya magana ahlur ridda? Ahlur ridda ina suwaye a wurin ku? Sahaban manzo ne ko ba sahaban manzo ba ne ba ne?
Sahabai ne, sahabai ne. Na'am.
Saboda haka ustazu, to mu ɗauka ma duk maganar da ka faɗa ma mu ɗauka musulmi tanazul mu ce gaskiya ne. Sai ga littattafan ku sun faɗa mana gaskiya. To alhamdulillah mu mun bar namu mutane din, mun ɗauki naku.
Na'am.
Mun ɗauki gaskiyar daga wajen mutanen ku. Ku me yasa ba ku faɗin gaskiya din? Me yasa ba ku fita? Wannan daga cikin Tabari muke karantawa.
Amma ku in kuka zo lokacin karantawa.
Ya ce Imam Hussein yana cewa mutane sun butulce, mutane sun Sun ƙi musu cewa su ne khalifofin manzo da shauransu, kuma su ne wasiyansa, su ne magadansa a cikin Tabari. Me yasa ku baka fassara wannan wasiya din? Me yasa ba ma ganin wani taro kuna yinsa da sunan karanta wannan al'amari din?
Ba sa yi. Sannan kuma akar makalla ita Kufa ai ya kasance sansanin soja ce wanda ta haɗa ƙabilu da yawa, ra'ayoyi da yawa, ba wani abu.
Sai da mughalata. A'a, Ustazu, mu sauko mu sauko mu ce masa yan Kufa yan Shi'a ne.
Ana ce Na'am.
Sai suka butulce.
To muna tare da
Kuma sai me? Sannan kuma tawwabun su kansu ne wa'annan da suka ki taimaka yan Hussein, kuma yan Kufa ne.
Na'am. Su kuma suka
Suka dawo suka yi kuma suka tuba, suka wa Yazidu bore, ko ba haka dai ba?
Sosai.
Sannan Mukhtar shi ba da mutanen da suke bin sa yan Kufa ne, suka kashe duk wanda suka kashe Imam Hussein. Saboda haka wannan butulcewa da kaucewa da dawowa, wannan ɗabi'ar mutunci.
Na'am, muna tare da wannan
Bai nufin ɗin ya kauce ba shikenan kuma wannan shikenan ɗabi'a ce har ƙarshe, saboda ɗan Shi'a ne har lokacin da ya juye ya kashe Imam sama ɗan Shi'a ne. Wannan mughalata ce rakhisa mai arha ta rashin hankali kawai.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Allah za ta mara Mustafa, barka da tashin asuba.
Barka da warhakan, ya ibadodi?
To masha Allah, wallahi alhamdulillah, sannan mu da abin da ya sami cikin wannan wata mai albarka.
To Allah ya girmama ladan mu.
Allah ta yan uwa musulmai duniya juyayen abin da ya faru cikin wannan wata.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ubangiji Allah shi gafarta ma Imam Hussein, Allah ya karɓi shahadarsa.
Ilahi.
Ilahi amin.
Ilahi.
Wanda kuma suka cutar da Imam Hussein, Allah muna roƙonka, Allah dan girmanka, Allah ka ƙara musu azaba.
Ilahi amin.
Waɗanda ke murna da abin da ya faru cikin wannan wata, Allah muna roƙonka, inda rabon su shirye shiryen su, Allah shirya da su, masar shirya kuma Allah ka muna maganin su.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Sannan muna ta ƴan uwan mu juyayi na Kaduna abin da ya faru cikin wannan watan. Wannan ɗan tsuntsu abin da ya aikata mana cikin wannan wata, Allah shi isan mana gare shi.
Ilahi amin.
Allah muna roƙonka kuma kar Allah ya ba shi ikon tuba akan wannan zalunci da ya mana. Da mu yaƙi mai ba, Allah shi isan mana.
Ilahi amin.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Muna godiya malam.
Kuma Malam Ibrahim na garin Kaduna.
Na'am.
To ya saurari bayanin da ake yi game da wannan karatu da ake yi. Abu ne ake yi akan abin da ya shafi gidan Annabi, kuma ya shafe shi, ni ma ya shafe ni. To shi ma yana da kyau ya kasance ya sa hankali da tunani da ilimin da Allah ya bashi, shi ma ya ce manzon Allah kuka ga abin da ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am.
Ba wai yanzu yana challenging abin da ya samu manzon Allah da Fatima da Ali da Hassan da Hussein, kuma yanzu yana ganin cewa abin da ya same su, shi na ganin cewa ba abin da ya dame shi ba ne shi. Wannan abin tausayi ne. Ubangiji Allah shi yi shi da amma wannan bai dace abin da yake irin wannan wannan da yake ba.
Yawwa, ilahi amin, ilahi amin.
Mun gode ba Allah saka
Ilahi amin.
Muna godiya malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Muna godiya. Muna godiya.
Muna godiya sosai malam. To insha Allah malam, da yake akwai saƙonni sun dan shigo. To muna tare da wani bisa layi.
To.
Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. Malam, muna da sako daga Abakar Muhammad Lawan daga Zaria, ya ce salamu alaikum. Ya juyayi, Allah ya karɓa mana malam, Allah ta'ala ya ba da lafiya, muna godiya.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, kaman sautin ka yayi ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana jina?
Ina jin ka sosai yanzu.
Afuwan da Allah, wannan Ibrahim ɗinan da yake kira, da Allah a daina kula shi, shedana ne kawai yake damun shi, yana bata ma mutane lokaci a ci dogon time ba tare da yana fahimtar abubuwa ba. Fasam da yawa yakan cewa yana kira ne saboda ya fahimta, amma dai kawai yake yi ne lokaci ya sama wa 'yansu shakku kawai haka.
Ah, no, no.
La, muna godiya ma ga irin kiran su. Malam Ibrahim.
Godiya ma muke irinsa.
Kawai dai abinda muke cewa shine irin kiran su ya zamanto cikin mihwarin abinda muka tattauna, kuma tambaya ta zamanto ta ilimi da hankali. Muna godiya sosai sosai ma irin kiran su Malam Ibrahim yana da muhimmanci.
Yana da amfani sosai.
Yana da muhimmanci sosai malam. Muna godiya sosai.
Yawa, to insha Allah. To fi amanillah, fi amanillah.
Yawa.
Insha Allah.
Saboda shi wawa in yi magana za ka gane shi ai.
Sosai. Sai mutum ya yi magana sannan ka gane shi wane ne.
To insha Allah malam, muna da saƙo kuma daga wannan. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malamin nan baya jin mu. To muna godiya insha Allah, da fatan malam zai sake kira. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, a madadin Hauza Ilmiya Samaru Zaria.
Na'am.
Ina mika saƙon gaisuwanmu zuwa ga malam da mai gabatarwa.
Muna godiya sosai malam.
Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta Sheikh.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Insha Allah.
To muna godiya malam sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah malam, muna da sako daga, to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Barka da wuni lafiya.
Barka da wannan lokaci malam.
Ya ba Allah. Eh?
Ai to kaman muryanka abin nan ban je mai.
Assalamu alaikum.
Ka hudda sautin TV sai ka ji mu ta waya. Ka hudda sautin TV ka ji mu ta waya.
Eh?
Ka ji mu ta waya, ka hudda sautin TV.
Ban ji ba?
Ka hudda sautin TV ka ji mu ta waya. To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada. Wannan namba 3941 a ƙarshe kenan, muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, Allah gafarta malam.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Alhamdulillah, kuna magana da Yahaya Tela da daga.
To masha Allah malam Yahaya, bismillah, muna jin ka.
Bismillah.
Yawa. Na ji wani bursanar da ya fito yana wata magana irin wayannan mutanen, malam, kuna barin mu da su kawai. Ya tela ne daga Malam Madori.
Malam Yahaya, muna godiya, amma kiran su yana da muhimmanci, gwanda su kira su yi magana sai mu Kiran su yana da gayin muhimmanci.
Eh?
Na'am.
Eh, ƙwarai yana da tarihi, amma kuma ai an nuna masa ga yadda al'amura suke, yana kauce kauce. Irin wayannan kawai kuna barin mu da mu ƙananan muna buga da su.
To Malam Yahaya, muna godiya sosai.
Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Madalla, madalla. Allah.
Wato shi akan makalla mushkila ɗaya ne da in suka kira ba sa bari su ji me za a faɗa musu.
To wannan ai daga cikin wannan wanda suke ce masa juhudul ajiz.
Na'am.
Dama shi wanda yake ya san da walakin ba iya Ba iya haƙuri ya shiga.
To muna tare da yayi haƙuri. Na'am, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Daga cikin uslubin mughalata ne, za mu yi magana akan sa insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum wa Barka da warhakan malam. Alhamdulillah malam.
Alaikum salam.
Muna jin ka.
Alaikum salam.
Malam, muna jin ka sosai.
Allah ya fata. Ya gari al'amurori?
Alhamdulillah malam.
Ai irin wannan yan tallafawan kawai su ƙyale mu da su, mun ishe su komai, domin irin su ne wanda akwai lokacin da ana wata lokacin da ake muzahara nan a Abuja da suka buɗe mana wuta da samu su da yawa.
Na'am.
Mun zo daidai gun da ake sai da mota, cikin masu sai da mota, in ka ji irin maganan da wani yake bai san ko ni waye ba kani ga shi. Mun muke maganin irin su malam wallahi. Wannan ku ban mu da su kawai. Gyauran Yahudawa ne kawai, ku rabu da su.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Godiya. Ba dole ba ne ba.
Tashi lafiya, na gode, Allah sa ka.
Mun gode. Zan yi ta'aliki a nan wurin. Ba dole ba ne ba wanda yake da irin wannan ra'ayin malamai kai tsaye mu ce masa misalan shi ba Yahude ne ko kuma shi koren dan Yahude ne ko kuma kama da haka. A ba gaskiya insafan ba haka ba ne ba.
Shi fahimtar shi ce.
Shi aqidar da aka riga aka shuka masa ne tun farko, aqidar gado da ya ɗauke ta ba ta haƙiƙan ba.
Na'am, shi
Shi yasa ya gina aka, shi yasa muka ce tun farko ma wannan barnamij, wannan shirin namu ya danganta ne akan yin mahangarka ne.
Na'am.
In kana hangen abun bisa wannan gadon da ya zo maka cewa addini shine mulki, shine Mulkin kama karya, taka karya, to duk abin da kira shi. Wannan mahanga ce. Wannan sakafa ce aka samar da ita a tsawon shekara 400,000.
Na'am.
Addinin Allah shi kansa shine aka mai da sarki azzalimi. Ko ba haka ba?
Sosai.
Ba wai wanda ya zo saboda ya samar da adalci a cikin mutane ko kuma mutane saboda su yi adalci ba.
Na'am.
An samu musu wannan zalunci ne aka dole su bi mutum ko da azzalimi ne.
Afwan, muna tare da sosai.
Ina so kawai in ba haka ba ne ba, aqidar gado ne take sa su wannan.
Na'am.
Kuma shi har ga Allah yana ga cewa yana kare aqidar sa ne, kuma har ga Allah shi gani nake kai makarici ne.
Na'am, afwan, mun samu.
Wa saboda haka bugo wasu za ta dan daga wasu abubuwa insha Allah.
Sosai.
Na'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkan ku da
Barka malama, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Na'am.
Gaisuwa ga Sheikh. Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Hakika mu muna farin ciki kuma muna jin daɗi da kiran Malam Ibrahim Kaduna da Malam Ibrahim Bauchi.
Na'am.
Tabbas sannu sannu ba ta zuwa zuwa, sai dai a daɗe, sai dai a daɗe ba a ba. Muna musu fatan shiriya kuma Allah ya jawo mana da su hanya mu tafiya da su a kan tafarki guda ɗaya.
Ilahi amin.
Insha Allah, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah sai kuma su Malam Ibrahim su sani mu faɗa nake yi ba ma faɗa, ya kamata gaba idan za su kira ɗin su ringa yin magana cikin nutsuwa da yadda kowa da kowa za su fahimce ku.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu kariya musamman ƴan uwanmu da suke cikin Kaduna da ko ina gaba ɗaya.
Ilahi amin.
To muna godiya sosai malama, Allah ya ba da lada.
Muna godiya sosai. Allah ba da lafiya.
Tashi lafiya.
Muna godiya sosai malama.
Yawa. To akwai taliki kafin kaji ita ma wannan malama zama taliki. To wannan haka ita ce basira.
Mhm.
Maganar wannan malama din, wannan ita ce basira, ita ce hikma wanda take tsakanin shiririta da kuma gaggauci da wato ci da zuci.
Mhm. Mhm. Na'am.
Tana cewa shi kansa irin mutane, ɗaya daga cikin abin take nufi, ɗaya daga cikin mutanen da shi ma muna tausaya masa, shi ma muna ƙaunar Allah ya cece shi.
Na'am. Mhm. Ana ce mana muna da wani bisa layi.
To shi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Na Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka, ya ibadodi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ibada kuma ya juyayen mu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya girmama ladanmu.
Allah ya girma ladan mu.
Amin Malam Mustapha, kuma ina gaisuwa ga babban bakonmu da fatan Allah ta'ala ya ƙara basira da kuma hasken makaranta.
Na'am. Ilahi bijahi Zahra.
Kuma ina juya ina jajanta ma dukkanin ɗan uwa musulmi masu biyar mazhabar Jafariya da wannan zagayowar wannan kwanaki na bakin ciki gare mu da kuma a ƙara la'ana da bara'a da waɗanda suka aikata wannan ɗin.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara la'anta su, ya ƙasƙanta su, kuma ya yawaita muna a mabiya wannan makaranta, ya kallata makiyanmu, kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda za su taimaki jikokin wannan bawa da aka zalunta na zai sai da Zahara alaihi salam.
Salamullahi alaiha.
Da
Muna
Salamullahi alaihi.
fatan a tashi lafiya malam.
godiya sosai. Godiya muke malam, Allah ta'ala ya ba da lada insha Allah. Muna godiya sosai.
Ina godiya.
Na'am. To malam, da yake akwai saƙonni haka.
Na'am.
Wannan saƙo daga wannan namba. Na'am, kenan dai masu kira ba za su bari.
Ba su bari a karanta saƙo ba.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna lafiya.
Lafiya, lafiya Alhamdulillah.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ina gaida malaman.
Muna ansawa malam.
Ina muna ta'aziyyar juyayi na shahadar Imam Hussein. Allah Ubangiji ya
Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Allah girma lada.
sa muna da du a wajensu.
Na'am, muna godiya sosai.
Allah yawa, Allah kuma ya kwato mana jagora daga hannun azzalumai.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Yawa, na son a dinga kula da su masu kira.
Na'am.
Ya san fahimtar su ne ka suke wannan kiraye-kiraye. Ya kamata yan uwa su zama masu ƙoƙarin nuna masu hanya ne. Saboda
Sosai.
Sosan gaske.
an riga an durma tun tsawon lokaci yanda aka shimfiɗo al'amarin haka suke a kai, ba su
Mhm.
Sosai.
Sosai.
fahimci abin da suke kai ba. Yasa wasu munanan tambayoyi suke yi.
Mhm.
Ba a ba su uzuri, a kula da abin da suke faɗa ɗin kawai.
Tabbas, tabbas.
Allah Ubangiji kuma samar da su daga cikin wannan duhu ɗin.
Ilahi bijahi zahra salamullahi alaihi.
Kuma Allah ya
Ilahi amin. Wannan haka ne.
Muna Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Wannan haka ne.
Muna godiya sosai, Allah ya bada na. To akar makalla, ga shi lokaci yayi halin shi, kuma masu saƙonni muna ba su haƙuri sosai, kasantuwar masu kira ba su bari aka karanta saƙonninsu ba.
karanta saƙonninsu ba.
Insha Allah malam, kenan sai wani zama na gaba.
Insha Allah, to Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi na Hasken Shari'a ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Shekh Ammar Almakki, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.